Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Kije ba ku jana ma miji girki favor ne, it's a favor. It's a favor. Ai taimaka mai ne, a rayuwa ne ya za kaza kaman wata baiwa shi, wata ma ce ni robot ne.
Wani sabon kamfen da wasu ashararru suke, kaga mace ta fito gidan TV ko kuma media, wai ita ta fi ƙarfin ta mijinta aiki.
Su sun kasa auruwa, sannan sun zo sun kafa majalisa suna yin bidiyo domin su kashe auren mutane. Akwai wani da ya kira ni a Kamaru, na rantse da Allah idan na yi ƙarya Allah ya tsine min albarka, kuma zan tsaya a gaban Allah. Yana Kamaru ya kira ni a waya, yana Marwa ne ko ina, ya ce min ne, ya ce a kan sanadiyan bidiyon wannan yarinyar, ko na ce wa'yan nan yan ba zan bai kamata ne zagi ba, wa'yan nan da yan kwaltan, sakamakon wannan hira da suke yi, wata ta yi wa mijinta yaji har an zo sakamakon wannan ya sake ta, kuma abokin shi ne.
Har yanzu dai ana ci gaba da caccakan Maryam Labari Na, wato Fatima Hussein, wadda ta yi katobara a lokacin da suke wani shiri ita da ƙawayenta a kan gidan miji. Malamai dai da dama sun fito kafafen sada zumunta a yanzu haka suna maganganu akan wannan jaruma ta Kannywood Maryam Labari Na, kan maganganun da ta faɗa na cewa ba za ta yi wa mijinta girki ba ko wanke-wanke ko shara, wadda ta ce wannan ba haƙƙinta ba ne ba. An samu malamai a kafafen sada zumunta sun fito suna jan hankalinta tare da jan hankalin al'umma da kada su biye wa wannan da kada su biye wa maganganun waɗannan jarumai na masana'antar shirya fina-finai na Kannywood akan irin abin da suke faɗa. Wannan abu dai mutane na ta cece kuce a kansa, inda aka ga cewa wannan jaruma ta nuna rashin iliminta akan wannan maganganu da ta faɗa na cewa ita idan ta je gidan mijinta ba za ta yi wanke-wanke ba ko ta dafa mashi abinci, ballantana ma shara.
Kai, bari in gaya muku, akwai wata burɓaɓɓiyar ƙofa da take shigo muku mai bala'in fitina da na ga yanzu 'yan matan social media sun tasa shi a gaba. Shine batun aure. Kije ba ku jana ma miji girki favor ne, it's a favor. It's a favor. Ai taimaka mai ne, a rayuwa ne ya za kaza kaman wata baiwa shi, wata ma ce ni robot ne. Annabi ma za ta iya gaya mai wannan magana, na rantse da Allah, saboda hadisi ake karanta mata. To yanzu suna nan kuma 'ya'yan Hausawa ciki da bai, saboda tsabar rashin tarbiyya irin na gidajenmu da lalacewarmu da zamanmu mutanen banza. Wai mace ne za ta fito tana wannan magana. Ba da ku muka karanta ana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da zan umurci wani mutum ya ma wani sujada, wa ya ce? Ya ce mace zan ce tema mijinta. Da mace zan ce ta yi, annabin Allah yake faɗa. Amma ke saboda gidanku gaba ɗaya asaran kuɗin tara aka yi, kin ji abin da kike faɗi. Kuma goben nan an jima wanda kike dan ki burge su ko ki samu kuɗi za su walakanta ki. Yanzu ma da ake ƴan matan kamar daga sama ake zubo su. Da ne ma wata za ta ci duniya a ce wannan fatin 1995 take fim take kaza, har zuwa early 2000 ne ma da girma ya zo mata. Yanzu ƙaryanki ki shekara 3 kina fitsara wata bata bige ki a iskanci ba. Ko ba ku gani? Kullum duk abin da suke yanzu fit fit za ka gani. Wace ke tasirin ma? Dama kin koma islamiyya da yafi miki alkhairi da wannan iskancin banza. Saboda wallahi za ki tsufa. Kuma in kin aure za ki haihu, kuma in ƴaƴanki masu mutunci ne wallahi sai sun ji a ransu da ba ke ce uwarsu ba. Ina tabbatar miki suna gani ai suna ji. To sako ne kuma mun faɗa ne don muna son ku. A cikin zafafa muku ba wani abin da za mu amfana, amma muna ji muku tsoron fushin Allah ne, muna ji muku tsoron la'antan Allah da manzansa ne. Ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kun ga wannan abin da ya saba mishi tayi ko? To Qur'ani me ya ce game da saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Sannan kuma kin fito kin yi a podcast, kin zauna kin feleke, kin bayyana tsaraici, kina rangwada, kina dafa kirjinki. Barna kan barna, fitina kan fitina. Dukkan waɗannan laifi da zunubi daga furucinki har tafarfakunki zunubi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Duk al'ummata da take laifi Allah zai iya yafa laifin, amma ku cire mai bayyana laifi a sarari. Ni annabi na gaya muku ban da shi Allah ba zai yafe mai ba. Kin fito kina koya ma yara bijire wa iyaye, kina koya ma ƴan matan da suka yi aure masu mutunci da alfarma bijire ma mazajensu. Annabi na kira kina rusa kiran shi, saboda ke gidanku ba koyar da ke tarbiyyan addini da girmama addinin Allah ba. To ki tambayi wanda suka fi ki tsiya a baya me ta tsinana musu.
Wannan abu yana da zafi. Kuma ni abin da ya ƙona min rai, na fito daga harami, wallahi daga gaban Ka'aba wani ya buɗe ya nuna mu wannan abu. Ya ce, "Dan Allah malam, kalli abun nan ku yi wa'azi." Saura kaɗan in tsine mata a ɗakin Allah. Amma sai na danna raina ce, "Allah ka shirye ta, Allah ka nuna mata gaskiya." Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Yara kawai sun zama tsiya. Kuma kai wallahi ba yaran ba, har manyan ƙasar mu sun lalace.
Wani sabon kamfen da wasu ashararru suke, kaga mace ta fito gidan TV ko kuma media, wai ita ta fi ƙarfin ta mijinta aiki. Ba za ta yi wanke-wanke ba, ba za ta yi girki ba, ba za ta yi kaza ba, saboda ba right ɗin shi ba ne ta mishi. Eh, sai in ta ga dama, ko kuma za ta yi ne don soyayya. Kaga wannan sakarci ne. To ki koma gidan ubanki mana. Ai ba sai kin yi auren ba, ba wanda ya ce sai kin yi. Koma gidan ubanki ko kuma ki ci gaba da ashararunki akan titi. Wai ka je kasuwa ka sha wahala, ka je gona ka sha wahala, ka je ofis ka sha wahala, ko kuma ka dawo ka dafa mata abinci. Tana zaune tana kallon TV. Wa kuma an gama ka yi wanke-wanke, wa duk aikinka ne. Wani addini ne zai ɗauke ni? Wallahi tallahi ƙarya ne. Kuma aka samu waɗansu jahilai iyaye 'yan boko, ɗaya zai wajen taro, wai yana gaya wa miji, to ya ta fata ma wanke-wanke da shara da dafa abinci ganin damanta ne, shari'a bai ɗora mata ba. Shi ya san shari'a ne? Bai san shari'a ba fa. Allah sauwaƙe. A musulunci malamai magana guda biyu suka yi dangane da mace ta yau mijinta hidima da aikin gida gaba ɗaya. Zance mafi inganci shine wajibi ne. Wannan muna faɗa ƙaulan wahidan. Ƙaulan wahidan wajibi ne mace ta mijinta hidima. Malaman da suka ce sunna ce mustahabbiya, wallahi ƙauli ne marjuhi, Allah ba su lada. Amma Ibn al-Uthaymin ya ce rajihin zance wajibi ne. Kuma wannan shaida ce da nassoshi na shari'a. Nana Fatima ta fi kowace mace daraja duniya da lahira. ‘Yar gatan Allah, ‘yar gatan manzan Allah. Alaihi salatu wassalamu, shugaban matan aljanna. Hidima take wa Sayyidina Aliyu. Ta yi daka, ta yi surfe, ta yi niƙa. Har sai da hannunta ya kanta. Ta zo gida ta yi complain, ta gaya wa babanta. Ita fa aiki ya mata yawa, a ba ta ‘yan aiki. Ya je gidan ya ce ki ta addu'a, ba ɗan aikin da za a baki. Addu'a ya bata, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Wallahi annabi bai bata ɗan aiki ko guda ɗaya ba. Kuka ta kai wa Nana Aisha, ta je gida annabi baya nan. Aiki ya mata yawa a gida. Amma annabi ya tashi ya tafi gidan, ya ce in za ki kwanta bacci ki yi subhanallahi. Gafa bayin da za a bata ɗin bai bata ba. Dan Allah me yasa bai kira Aliyu ba? Kai Sayyidina Aliyu, kana wahalar da yata, ba wajibi ba ne ba. Annabi bai yi wannan abun ba. Kun fahimci wannan abun da kyau? So ake a maida mata 'yan iska su fito su nemi 'yancin su. Su zama karuwai irin waɗancan. Ƙoƙarin yaƙan tarbiyya ake, to dole mu maida martani akai. Kun fahimci wannan abin da kyau? Matan annabi hidima suke mishi, gashi na cikin hadisai. Matan sahabbai hidima suke musu. Kuma kowa ya tashi ga uwar shi na yau uban shi hidima. Ka san haka abun yake tun asali a tarihin duniya. Kuma abin da zan rufe da shi na ƙarshe, masu wannan a kurarin sun yi boko sun waye ɗin, wallahi gidadawa ne. Ita mai wannan maganan duk inda ta yi sentence guda uku sai ka samu grammatical errors. Ba error guda ɗaya ba, errors. Ina fata an gane. To ita ce fa take ƙoƙarin wannan campaign ɗin a yanzu, dan tana tashi a industry na Kannywood.
Kin gane? So kamar yanzu idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. I mean, ni zan maka wanke wanke ne.
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne.
It's not.
Girki ba duty na ba ne.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Make me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka kula da ni.
Just leave the princess rest.
provide, kamar na ce last time, a man needs to be able to provide so that he can lead. And when he lead, he protects.
Jama'a, da farko da Allah, wannan yarinyar waye ne ya yi silan shigowar ta harkar fim? Ma'ana Wani producer ne ko director ne ko actor ko crew member ko kuma a'a, waye yayi hanyar da wannan baiwar Allah ta shigo Kannywood? To kun ga wannan ina kira ga Abba El Mustapha, kai ne chairman na Censor Boardship, ku ne shugabanni. Ina kira ga Ibrahim Mandawari, irin su Hamisu Iyan Tama, irin su Ali Nuhu, manya dai da suke masana'antar Kannywood, waɗanda suke da hannu da shuni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba ku ɗau mataki akan wannan yarinyar ba, wallahi wallahi to ta dinga, ko na ce sun dinga rugurguza tarbiyyar matan aure kenan. Saboda abin nasu ma akwai bakin ciki, su sun kasa auruwa, sannan sun zo sun kafa majalisa suna yin bidiyo domin su kashe auren mutane. Akwai wani da ya kira ni a Kamaru, na rantse da Allah, idan na yi ƙarya Allah ya tsine min albarka, kuma zan tsaya a gaban Allah. Yana Kamaru ya kira ni a waya, yana Marwa ne ko ina, ya ce min ne, ya ce a kan sanadiyan bidiyon wannan yarinyar, ko na ce wa'yan nan yan ba zan, bai kamata ne zagi ba, wa'yan nan da yan kwaltan, sakamakon wannan hira da suke yi, wata ta yi wa mijinta yaji, har an zo sakamakon wannan ya sake ta, kuma abokin shi ne. Kun gane ai? So ina kira ga malamai, ina kira ga 'yan fim, 'yan Kannywood manya, ku ɗau mataki akan wannan yarinyar. Yanzu dai kuna gani, ba ma ita ba, har da sauran, gasu nan, gasu nan, 'yan rainin wawa, 'yan kwalta. Dan Allah dan Annabi ku ji wata magana fa. Babarki, babarki haka ta yi wa ubanki? Sannan kuma kina gani kwanan nan akwai wata shugaban ƙasar ko Tanzania ce ko ina ne, ta yi magana, ta ce tana matsayinta na shugaban ƙasa a yanzu haka ita take wa mijinta girki, ita take wa mijinta wanke-wanke, ita take wa mijinta komai. Shugaban ƙasa fa ta wata ƙasa, balle ke, who are you? Ai tun da kika shigo Kannywood ma ke yar talakawa ce, yar matsiyata ce wallahi. Wace ce ke? Waye ubanki a Najeriya? Zaki fito kina mana rashin kunya haka? Kwanaki ma kika yi wata magana, kika saki layi, kika yi wata magana, aka yi ca a kanki. Me haka? Haba da Allah. Gaskiya gaskiya ba zan ɓoye muku ba, na rantse da Allah, 'yan Kannywood, ku ɗau mataki akan wannan, don wannan ni dai kamar namiji ma nake ganin ta, ba wani abin sha'awa ma, ga ta nan kaman itace ne aka ɗaura wa zani. Me ma abin wani? Are you a beauty? Kyakkyawa ce ke? Wallahi ba kyakkyawa. Me a kai? Wato dama wasu sun faɗa suka ce akasari munanan mata sun fiye kauɗi da ji da kai wallahi. Dan na tabbata da kyakkyawa ce ke, ba za ki irin wannan maganganun ba. Nonsense. So kike ki ruguza mana al'adunmu, matanmu na Hausawa da muke lallabawa, raguwan tarbiyyansu kaɗan da muke manage. So kike a fara rashin kunya ko? Kai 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 kai. Zan shigo Kano ma saboda ke. Kwanan nan zan shigo Kano saboda ke.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.